Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Fagen Wasanni. Shiri ne wanda yake zo muku daga nan tasha talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yada shirye-shiryenta a kan yanar gizo. Za ku iya ganin mu ko kuma sauraron mu a kan Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV NG, TikTok Eagle 24 NG, YouTube Eagle 24 ko kuma Facebook Eagle TV Radio. Jama'a, ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Fagen Wasanni. Malam Uja Sharaɗa, Najeriya suna da wasa a yau.
Gaskiya ne.
Da su da Kamaru. Yaya kake ganin wasan nan zai kasance?
Kasan wasan Najeriya da Kamaru, kamar za ka ce El Clasico da El Clasico ce, kamar African Derby ce. Ka ga kalla mu da kamar ai boda ce. Sannan kuma duk lokacin da za mu yi wasa da kamar, za ga wasan baya zuwa da sauƙi, kowa dagewa yake. In ka kalla dama ya samo tarihi tun a wannan yankin Bakasi aka zo aka dinga rigima, sannan Obasanjo ya ban musu yankin. To in ka kalla sun zo 2000, is it 2000 ne aka yi, muka yi final ne da su ne a Abuja. Suka sun yi da Victor Ikpeba da ya buga fara da ta da ka ta fito, bal din bata ci, amma labari ya karɓa saboda lokacin ba biyar aka karɓi ci. To kaga wannan suka zo suka cinye mu. Amma ka kalla kwanan nan recently da mun fi cin su. To amma magana ta za in ka kalli team din kamar kalli team din Najeriya, mun fi su team gaskiya. Sai dai abu ɗaya, kamar kaga da kyar suka yi qualifying, da kyar. Ina ji kaga an ci su, Senegal ta ci su, sun yi draw, Senegal ta ci su 3-1, sai suka zo suka ci wannan 3-2 ne, sun yi qualifying. Ina ji da 4 point suka yi qualifying suka fito. Mu kaga da 7 point muka fito. Na ɗayan ma kaga ai da goal sai fi mu wanda ya qualifying a zone din namu, da goal sai fi mu. To gaskiya ne ina da yaƙini Najeriya inda sun buga abin da ya kamata, sun tsaya sun jajirce, za mu ci kamar ba bal ɗaya ba ma, ba bal biyu ba. In dai mun yi abin da ya dace, mun yi zuciya, to za mu ci su. Saboda magana ta gaskiya, kamar za su yi wasan ba zai zo mana da sauƙi, za su zo da zuciya, za su yi zuciya, amma in mu ma mun yi zuciya za mu ci su insha Allah. Ina da yaƙinin za mu ci su in mun yi abin nan.
Mu ma dai fatan mu a kullum kenan, saboda gaskiya mu magoya baya a kullum muna sa wa Najeriya rai ta je har ta ɗauki kofin nan.
In Allah ya
Ni dai a nawa ganin dama kamar dai musamman kada in wannan ɗinsu a ba saboda Onana kam ai.
Onana, to ai kaga last match ba su sa shi ba.
Eh, haka ne, haka ne ka gaskiya. To amma ina ganin tunda Najeriya ne za su iya cewa babban ƙasa ce, ba za su sa. Eh, to ba a san dai me shi mai horarwan nasu zai yi ba. To amma ko me dai, mu dai fatan mu insha Allah.
Wasan farko ai shi suka sa aka ce 3-1.
Aka ci
Wasa ne suka je kuma dama ai bai kamata ma su sa shi ba. Saboda mutum ya ki zuwa sai aka shiga kamfin fa ya tsaya zai yi wa Manchester wasa da Tottenham ya lasa ya zo. Kaga wannan ma ba masu da tsari.
Gaskiya dai ya yi abin da bai kamata ba. To amma Bala, kana ganin misali idan muka tsallake Kamaru, suwa kake tsoro kan mu haɗu da su a yanzu?
To gaskiya ni Senegal ne ba na so mu haɗu da su a wannan layin, sai a wasan ƙarshe nake so mu haɗu, saboda Senegal gaskiya suna da team kuma suna da zuciya. To muka kalla 'yan Najeriya bal ɗin mu ba su da zuciya, individual suke yin bal. Amma ka kalla waye sana duk Afirka ba ne kai yan bal. Muna yin bal individual ne, shine matsalar mu.
Kaga za a ce ana kamar lacking teamwork kenan.
Teamwork, amma yi ma laifin coach ne ai. Shi ma coach ɗin Najeriya ai bai kamata ma Najeriya su ba wannan coach ba. Gwara su ba coach da cikin gida. Coach ɗin ba mai inganci ba ne ba.
Gaskiya bai yi wani abun a zuwa Musamman a su World Cup da menene ya
A'a, me yayi? A'a, ba mana ai ba mai kyau ba ne. Duk kana aiki a ce ka rage albashin ka rage kuma ƙara zana, ai kaga ba mai kyau ba ne. Saboda in yi ban Najeriya ba na ji akwai ƙasar da za ta neme shi, sai dai irin ƙananan ƙasan nan ko ƙasar Laraba nan ya tafi, amma wani ba zai samu kamar Najeriya ba saboda ba mai kyau ba ne ai.
Haka ne, haka ne. To yanzu misali, idan muka tsallake Kamaru, ni dai a nawa gaskiya ni na so mu haɗu da Morocco in sun fito, saboda ni dai ana ganin kamar, ban sani ba a matsayina tunda ban kai ku experience ba a ciki, ban san ni a nawa hangen, ban san a naku ba, ni ina ganin a yanzu kamar dai yadda mutane suke ganin ta a duniya, ni ina so mu nuna wa duniya cewa mu ma fa za mu iya, ba wai duk da dai a wannan gasar kamar bata zo musu yadda suke so ba dai. To amma dai ni dai ina so Najeriya su haɗu da Morocco, mu nuna wa duniya cewa don sun je semi final a World Cup ba shi zai hana mu kasa cin Morocco ba.
A'a, Morocco su ma ba suna da kyau fiye da baka zato. Ai su ma matsala ne a cikin Nation Cup din. Ai Morocco team ne mai kyau ma kuwa, sai mun yi daga su wai an kai ruwa rana. In bai wasa ba easily za su cinye ma Morocco.
Oh, ni kuma sai nake ganin kamar ko dan ba sa ba sa
Kai kai ina ai Morocco ai suna da team. Suna da team kuma suna da kishi.
Malam Uja da Sharaɗa, sai a yi sallama da masu sauraro.
A ƙarshe kuma nan gidan da masu sauraro ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Masu sauraro da kallon mu, kun ji yadda hirar mu ta kaya da Malam Ya'u Jaja Sharaɗa daga nan Eagle 24, garkuwar al'umma da ke kan titin Sharaɗa nan bayan filin Mahaha. A madadin shugaban tashar Labaran Isa Sharaɗa nake ce muku bisalam.
A madadin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam. A madadin jagorancin Labaran Isa, bisalam. A madadin shugaban gidan.
A madadin shugaban gidan Labaran
Gidan haka yake.
A madadin shugaban tashar Labaran Isa Sharaɗa nake ce muku bisalam.